A yayin da masarautar Katsina ba ta gudanar da bikin hawan sallah babba ba, masu sana'o'in shillo sun koka a kan ƙarancin ciniki. Kamar yadda ya zamo al'ada a kowane bikin hawan sallah, masu wannan sana'a ta shillo suna gudanar da harkokin kasuwancinsu da sauran masu sana'ar da ta shafi wasan yara a filin na Kangiwa da ke ƙarƙashin masarautar Katsina. Hakan ne ya sanya a duk lokacin bikin shagulgulan bukukuwan sallar, walau babba ko ƙarama, yara maza da mata daga cikin Katsina da kewayenta ke tururuwa a wannan fili na Kangiwa domin gudanar da wasanni nau'i daban-daban a matsayin shagulgulansu na bikin sallah. A sa'ilin da wakilan Mobile Media Crew suka isa a filin, yara mata na ta gudanar da wasan hawan shillo, a ɗayan ɓangaren kuwa maza na wasan hawan babur da kekuna. A zantawarmu da masu wannan sana'o'i na wasan yara, sun bayyana yadda kasuwar ke gudana, duba da rashin hawan bikin babbar sallah da masarautar ta Katsina bata gudanar ba.
In dai har ba a sallah ba, to gaskiya wani bi shillan dai ba ni bai zuwa. Je ma an ga sa mutane, wani ba a sa mutane haka wurin maraice haka ko wannan kuma ba kowa kiya ba. Amma kuma muna son Allah dan magana, ya kamata a ce sallar nan ta zo a daure a dinga hawan ta kowa da hawa. Kowa zai ji daɗi, zaka al'umma kowa sun yi to kuma baki kowa ya zo. To amma aka ce ba sallah ba a za ka garin rabe rabe ga nan ba a ganiya.
Kamar irin ƙauyuka suna shigowa cikin gari, to amma in ba a hawa ba, ba su zuwa. Shi yasa yanayin samun da muke yi ya sha bamban da irin in aka yi hawa. In an yi hawa shine muke samun irin wannan shidda, bakwai, takwas har 10 ma wani lokaci. Yanayin in dai mutum ya fito tun da safe, to lahiya lau ana samun irin wannan kuɗin gaskiya.
Sun kuma yi addu'a akan Allah shi kawo ƙarshen matsalolin da jihar Katsina ke fama da su da ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Rabi Muhammad, Mobile Media Crew.